Assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratan Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan yi bayani akan yadda ake yin airdrop na Notpixel ɗin nan. Gaskiya mutane suna da matsalar wannan abin sosai, shi yasa na ga ya dace ni ma na ware lokaci na bidiyo dai domin duka a fahimta. So kamar yadda kuka sani da shi wannan airdrop na Notpixel fenti ake yi. Fenti ake a da, in kai fentin ba daidai ba za su baka ɗaya dai duk da haka. Amma yanzu in kai fentin ba daidai ba, ba za su baka ko ɗaya ba. So wannan da kuke gani template ne, template ne, shine global template, babban template kenan. Shine wannan na tsakiyan nan, akai ake so a yi fentin, ake yin fentin. Amma daga gefe za ku ga akwai wasu ƙananan template, ga shi kamar wannan fuskar a wannan hoto na Notcoin ko kuma na Ton. So sannan za ku ringa ganin su, ga na Bybit, ga na Dogs, ga Blum, ga Binance. Ai duk kun gaggan su, ga sunan dai. To wannan ƙananan ƙananan template ne, ba sa cikin wannan global template. A da in ka zo kai a nan lafiya lau. To amma yanzu an riga an cika template ɗin nan ne, kun gane ko? An cika shi ne, in kai zaka ga an baka zero. So abin da ya kamata shine ka je ka nemo template wanda bai da users da yawa, bai da painters da yawa kan shi. Kamar yanzu kun ga wannan template ɗin na tomato ɗin nan, ai kun gan shi bai da users sosai kan shi, bai da users kan shi. To yanzu shi ina amfani da shi. Yanda za ka gane inda za ka yi painting, kun san painting so ake yi ka sa kalar background ɗin nan wajen. Ai kun ga kala ta pink ƙasa da kuka gani, ita nake fentewa. Ya aka yi na san pink ne? Nan gefen nan ake jan wannan abin sama. Kun ga na ja, na san wajen pink ne. Kun ga yanzu na tabbatar wajen pink ne, ba da ka ake yi ba. Saboda yanzu in na haka na janyo shi nan, wani yana iya zuwa ya sa, ba lallai nan ka gane cewa lallai fari din ba ne. Dole sai ka yi haka ne za ka tabbatar nan fari ne. Kun ga nan da na taɓa fari ne. So zan taɓa nan misali na mai da shi fari. So in na fente za a bani in kuka duba, sai ka ɗan janyo shi sannan ka fenta. Za ka fenta akan waɗanda duk wanda ka fente za a baka daidai da yanda ya dace in har ba users da yawa kan shi. Misali in na taɓa fentin nan, kun ga an ban 12, kuma zai adding a balance. Kun ga yanzu ina 581, in na samu 12 za ku gane. Kun ga na ɗazu ne ya adding, yanzu 593. Ina fata dai kun gane da mai. Kun ga yana adding, kun ga wannan ya hau 605. To a haka ake yin painting, haka ake yin painting. To inda za ka ɗauko template ɗin shine za ka taɓa nan wajen inda nake taɓa wannan. So sai ka taɓa catalog ɗin nan, a nan zai baka templates. Kun ga wannan templates ne, amma yawanci wannan su ma an cika su. Sai ka je can ƙasa ka nemo irin templates da babu users kansu da yawa. In dai kana da matsalar baya adding, to abin da za ka yi kenan. Zan je can ƙasa in ɗauko wani template. In ka je can ƙasa shine za ga wanda bai da users da yawa, sai ka ɗauko shi. In ka ɗauko shi kuma kai activate ɗin shi, zai tsaya a saman wannan ɗinka, a dashboard ɗinka, yanda in ka zo kuma ba za ka ƙara wahala ka ringa ɗaukowa ba. Kamar ni wancan na tumatir ɗin can shine nake amfani da shi, ba wai ba na ɗauko template. Ina nuna muku ne yadda za ku ɗauko template. In ka samu template ɗinka da ba users, shikenan sai ka burke shi kai ta amfani da shi. So shine abin da ake yi. Kun ga wannan shine nake amfani da shi. To in ka je ƙasa za ka ga wasu, ko shi ɗin ma za ka iya sa shi. Kun gane ko? Duk waɗannan template ɗin duk ba su da mutane da yawa kansu. So su za ka zaɓo ɗaya ka saka. To ga su nan dai. Yanzu a zan yi deciding, zan samu wani in ɗauka yanzu wanda na ga ya kwanta min, wanda yake da kyau haka sosai. Misali kamar wannan, za mu ga nawa ne painters ɗin da ke kan shi, mutum 1,500 ko? Zan taɓa select template. Da yake site ɗin ma yana da ɗan nauyi haka, amma success, kun gani, selected ko selected template. Shikenan, yanzu zan koma dashboard ɗina. To za ka taɓa template ɗinka wannan, kun ga shine wannan. Ya za ka gane background ɗinsa? Yanda za ka gane shine sai ka taɓa nan ƙarshe, ka san a wajen fari kake ko a wajen baki. Misali kun ga nan wajen fari ne dai ko? Kun ga nan wajen fari ne. To nan nake so na fenti, sai ka dawo. Duk wani pixel Da ka taɓa pixel shine sai kewayen nan shine pixel, kamar kwana hudun nan, kwana kwana guda hudun nan inda na taɓa shine pixel. Kun ga nan in zan gwada painting shi, kun ga plus 12, nan din ma zai karu 605. Ba wani lokacin ba lokaci ɗaya ke adding. Kun ga ya adding ya koma 617 nan balance ɗina ɗin nan. So haka ake yin abubuwan. Shi ma wannan zan iya ne ringa amfani da shi lafiya lau. Kun ga wannan gaba ɗaya bana missing, gaba ɗaya bana missing, saboda wannan hanyar da muka gano muke yi da ita. So duk yanda ka kai ba daidai ba, zero za ka gani. Sannan akwai boosting. Kun ga yanzu na ƙarar da energy na. Ka taɓa kan balance ɗinka. In ka taɓa kan balance ɗinka nan, kun ga task nan, akwai kuma boost. Sai ka taɓa wajen boost. Boosting ɗin yana ɗan tsada, amma na saman nan paint reward da energy limit ya fi muhimmanci, saɓanin wannan recharging speed. Recharging speed ba wani sosai muke buƙatar shi ba, tunda ba za ka ringa shiga frequently ba. Amma wannan paint reward da energy limit ɗin nan su za ka ɗan booster haka shine. Sai task ɗin nan, duk lokacin da aka sa task ka zo ka yi. So wannan dai shine a taƙaice yadda za ka yi wannan airdrop na Not Pixel. Kuma project ɗin yana da kyau sosai, shi yasa na ga ya dace gaskiya in yi mutane a wannan bayanin domin su yi ƙoƙari su yi shi yadda ya kamata. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Sai an jima.